Wato sabon rikici ya barke a garin Jos a safiyan yau. Idan ba ku manta ba, a tsawon bidiyon da na yi magana, nake magana akan cewa wannan abin za ku ci gaba da ganin ire-iren haka, ba wai don muna fata ba, duba da hanyar da ya kamata a bi a magance matsaloli da ya shafi Jos, ya shafi Maiduguri, su Benue, duk wa'ina abubuwan ya shafi su Zamfara, su Katsina. Yallaɓai, gwamnati ba ta ɗauki hanya ba. Idan muka ce gwamnati ba ta ɗauki hanya ba, muna magana akan cewa wasu irin salo ake bi wurin tinkarin wannan yakin tukuna. Shine first question da ya kamata ka tambaya. Salon da ake bi shine shugaban sojoji ya fito ya ce idan an kama 'yan ta'adda kar a kashe su, a ba su chance. Kai kana ganin an ɗauki hanyar kawo sulhu a Najeriya? Waye ka gaya min tun farko shekara 25, 2001 ana rikicin Jos. Ka gaya min tun 2003 zuwa 2007 aka fara rikicin Maiduguri. Ka fito ka gaya min duk waɗannan abun su wane ne for the first time. Ka gaya min a karan farko waɗanda aka zuba su gashi duniya suka shaida cewa an hukunta su sanadiyar rashin tsaro da ya faru a Najeriya. Ka gaya min, ka taɓa gani? Me yasa kake tunanin ba zai ci gaba ba? Publicly ba ku hukunta mutane wanda suke harkan ta'addanci. Ba ku yi. Na biyu, ba ku fitowa ku ba mu mutane bayanai. Ka duba shugaba Donald Trump na Amurka, kowane mataki da ake tafiya akan yakin kasar shi, kai tsaye yake bayana ma kasansa me yake faruwa ta Twitter, duk da ba wai abin da suke bukata ba kenan, amma kai tsaye. NSA, ka ga yadda kowane kwana 3, kowane sati yake fitowa ya gaya ma kasansa me ake ciki akan yakin, wani irin nasara suke samu, wani matakai kamata su dauka. Unclassified information muke magana, ba muna magana a fito a ba mu classified information ba. Ba muna maganar gwamnati ta fito ta bamu strategy da za ta bi ta yaki ba, a ta gaya mana ta bi strategy kaza da kaza a shekara kaza, ga irin nasarar da ta samu. Make it public so that people can see and witness progress ɗin da kuke samu a wannan abu. Babu, babu. An kama shugaba, babban soja a hanyar Jos, aka kashe shi, aka jefa shi a rijiya. Bincike ya tabbatar gashi. An taba gani an hukunta mutanen akan ido? Kano, yara sun shiga cikin gida sun kashe mata da yaran ta biyar, har yau ba a hukunta su ba. Ka gaya mun, a ƙasan da ba a hukunta wanda suke karya doka, a ƙasan da ba a hukunta wanda suke aikin ta'addanci, ka gaya mun ta yaya aka ɗauki hanyar magance ta'addanci? Ka gaya mun ta yaya ne aka ɗauki hanyar toshe propaganda? Ta yaya ne kake so ka convincing Kiristoci cewa Musulmai ba su suke zuwa su kashe su ba? Ta yaya kake so ka convincing Musulmai cewa ba Kiristoci su suke zuwa su kashe su ba, while ba ku binciko waɗanda suke da alhakin yin wannan ayyukan? Ba a hukunta su, mun a kallon su, ba a ma kama su, balantana a hukunta su. Ka gaya mun ta yaya da a ce maka ana yaƙi da tsaro? Bari ku ji, yaƙi da tsaro, first defeat na tsaro da ake yi mentally, mental war ake fara winning. Ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya zama convinced cewa gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta a harkar tsaro, ya zama he is convinced, ba wai ya irin propaganda da suke zuwa su faɗa mana ba. A aikace muna gani suna fitowa su faɗa. Kowa in a kwakwalwance zai ji ya yadda da system ɗin, zai ji cewa he's 100% cewa zai ba da haɗin kai wurin yaƙar rashin tsaro a Najeriya. Wannan shine matakin farko. To da zarar ka samu goyon bayan Musulmai da Kiristoci wurin yaƙar rashin tsaro, na rantse da Allah ka kawar da 'yan ta'adda. Duk wanda yake da hannu a harkar ta'addanci, wallahi sai ya shiga hannu. Shin sun yi haka? So me saƙon wannan abin entirely? Musulman Jos da Kiristocin Jos, kada ku tsaya kuna ganin laifinku. Yes, Kiristocin Jos kuna jin haushin Musulmai. Yes, Musulman Jos kuna jin haushin Kiristocin Jos. Amma ku fahimci cewa wannan jin haushi da tsanan juna da kuka ɗauka ka saka ma kanku ba shine mafita ba, ba shi zai kawo muku ƙarshen rashin tsaro ba. Kuna buƙatar shugabannin addinanku da shugabanninku na shugabancin siyasa su zauna a kan tebur su tattauna. Har yau ba a taɓa samun shugaban Kiristoci da na Musulmai, kwamiti na angwanni, fastoci da malamai a Plateau da gwamnati sun yi zama domin ya za a yi mu magance tsaro. Shugabannin yarurruka da na Fulani su zauna complete, a zauna a tattauna menene matsalan, menene. Ba ku yi. Ya kuke so ku magance tsaro? So problem ɗinku, waɗanda suke da alhaki na shugabanci da za su iya tashi su yi yunkuri domin kada zaman lafiya a Plateau State, waɗannan mutanen su ne ba su aikin su. Ku daina tsaya kuna ganin laifin tsakanin ku, tsakanin Musulmai da Kiristoci. Dan fo ina son yi amfani da wannan media din in ji hankalinka da kuma irin su Sharfuddin masu fitowa su yi faɗa-faɗan da sun san a aikace ba abin da suke nufi ba kenan. Ɓaci rai ba hauka bane, ba hauka bane dan an kashe mutanen ka, ka fito kai ikirarin cewa bayan sallah za ku ɗauki doka a hannunku bayan kun san ba za ku yi ba. Jahilci ne wannan da rashin ilimi ya sa ka je kai wannan abu. Baka kuma da hujja da yanzu za mu fito mu kare ka Kai musulmi dan uwanmu ne kuma muna son ka, amma kai baka isa yanzu mu fito mu kare ka cewa wannan abin gashi gashi. Za mu iya fitowa mu kare ka kawai da sunan mu mu ga mu kanmu gaskiya, amma ba wai da sunan mu convincing Kristoci su fahimci cewa wai magana da muke gaskiya ba ne. Ba ka da magana da zaka fito ka gaya ma Krista ya gamsu. Mama ta riƙe ɗanta a hannunta, gawa jini na zuba a jikin shi, kana tunanin ka fito ka gaya mata cewa ai maganar danfo a ɓaci? Kai in kai musulmi kristoci ne, a ce ya juya wannan abin krista ne aka zo bayan sallah aka ma musulmi haka, akwai kalma da wani musulmi krista zai fito ya faɗa ya convince ɗinka? Mu gaya mu kanmu gaskiya, mu gaya mu kanmu gaskiya. Comedy ba hauka ba ne. Dan kana comedy kuma sai ka zo kai wannan wawan ɓanɓaramin da ku da surfin ku je kuna wallafa. Tun a lokacin nake gaya mu wani wannan abun hauka ne. Har da Shurfidin da suke ikirarin cewa suna so su kafa matasa nan gaba a kawo canji, kana barin emotions ɗinka yana fin ƙarfinka, ba ka aiki ka natsu kai aiki da hankali. Wannan shine gaskiyar magana, wannan shine gaskiyar magana. Idan kana so a kawo zaman lafiya, ni da kai mu daina kallon abu domin mu fito mu kare danfo musulmi ne saboda kristoci suna ka. In mutum ya yi laifi, ka fito ka tsefe ta ka gaya masa ya yi laifi, kuskure yayi babba, kuma doka ko ta aiki a kansa ba za ka hana ba, saboda baki shi ke yanka wuya. Allah wai na shiga na ɗauka, na shiga ban ɗauka ba, baya fidda ɓarawo. Shine gaskiyar magana. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen wannan lamari a Plateau State.
Wato jama'a, na da a karo na biyu, wannan kuma gargaɗi zan yi da Hausawanmu na Arewa, ko kuma in ce musulmanmu na Arewa. Ya kamata a ce idan za mu yi hankali, mu yi hankali. Tun da ake rikicin arewacin Najeriya, tun da ake kashe-kashe a arewacin Najeriya, an kashe a Zamfara, an kashe a Katsina, an kashe a Kaduna, wato kuma an zo an kashe a Kano, an kashe a Yobe, an kashe a Adamawa, an kashe a Maiduguri kan ba iyaka, a Damaturu ba kai, duk wasu garuruwa wanda Hausa Fulani ne a cikin wannan garuruwan su ne majority, ba inda ba a kashe dan adam ba, kuma ake kan kashewa a koda yaushe, especially 'yan Maiduguri. Amma ba mu taɓa ji Tinubu ya yanke wata buƙata tashi ba, ya kai ziyara ko kuma ya je zaje, sai a wannan karan. Yanzu an zo an samu mutane, rikici ya tashi a Jos, an ƙona wasu, yanzu Tinubu ya ce zai kawo ziyara, ya yanke ma cancel ɗin wata tafiya da zai yi, zai kawo ziyara Jos domin ta'aziya, domin ta'aziya, especially da 'yan Maiduguri. Kuma yanzu idan zaɓe ya tashi, idan duk duniya kowa ba zai zaɓi APC ba, na rantse da girman Allah ko kafara ba zan yi ba, 'yan Maiduguri sai sun zaɓi APC. Idan kaf 'yan arewa za su haɗa kansu a ce yau an barranta kai da APC, ba za mu zaɓi APC ba domin mu canza gwamnati, na rantse da girman manzan Allah, na rantse da Allah, 'yan Maiduguri sai sun zaɓi APC. Ko kafara ba zan yi ba. Amma kuma duk arewacin Najeriya ba inda aka fi kashe 'yan arewa, ba inda aka fi kashe musulmi, ba inda aka fi kashe talakawa, ba inda mutane suke cikin masifa da bala'i irin Maiduguri. Amma Tinubu ko da wasa ko saƙon ta'aziyya bai taɓa turowa ba. Amma yau sai gashi ba bai wuce mutum huɗu zuwa biyar aka kashe ko kuma zuwa bakwai ba, yau ga Tinubu zai je Jos. Je Jos, amma an kashe a cikin azumi, an je an tayar da ƙauyuka a cikin azumi, an tafi da mutane, an kashe a Monguno, Maiduguri, ƙauyukan nan babu inda ba a kashe ɗan Maiduguri. Amma Tinubu ko ta'aziyya ko kuma ya zo, yau gashi nan zai zo ya sauka a Jos saboda an kashe sama da mutum bakwai. Amma idan aka zo zaɓe, babu wanda 'yan gani kashenin NPC wanda ba su san ciwon kansu ba, wanda ba su san ina duniya ta dosa ba, wanda ba su san meye rayuwa ba, meye canji, wanda ba sa buƙatar canji a rayuwarsu, kullum sun kwammace a je a kashe mutum 100 a can, mutum 20 a can, har ya zama jikinsu, ya zama jikinsu. Kuma a hakan sun lalike dole wannan gwamnatin su za su yi, irin 'yan Maiduguri, irin 'yan Maiduguri. Yanzu wannan abin kaɗai ya ishe ku abin kunya. Idan kuna da hankali kuma sai ku yi hankali. Yau ga baban naku Tinubu, baban naku, uban naku Tinubu, yau gashi an kashe, saboda an kashe bai wuce mutum bakwai ba, gashi nan zai sauka a Jos, gashi nan zai sauka a Jos, zai zo musu ta'aziya. Mutum nawa a kashe a Maiduguri? Kuma Maidugurin APC ce ta zaɓe shi, wanda idan ka cire state ɗin Najeriya ga baki ɗaya, ba inda APC ta samu mutane kamar Maiduguri, amma ko ta'aziya bai muku ba. Yan ga muka mun ko kuma yan siyasar APC, ana kashe ku kuna ƙara mannewa mutum a kullum, ana kashe ku, ku dai kuna nan kun ƙare a wannan siyasar. Siyasar ma ba ta jahilci, ta daƙiƙanci, ba kuma san gabar ɗinku ko yammanku ko kudinku ko arewanku ba, ku san ko ɗaya a ciki ba. Wannan abun kunya ne a kanku, ma kanmu mu 'yan arewa ma gabaki ɗaya. Tinubu ina taɓa zuwa ta'aziya? Ina taɓa zuwa gaisuwa? Ina taɓa zuwa ta'aziya? In ba mutuwa ba Buhari ba. Yau gashi nan an yi rikicin da ya fi na Jos, an yi rikicin da ya fi na, an kashe mutanen da suka linka na Jos, amma ko saƙon ta'aziya. Amma ya iya turo muku Ya turo muku taburma, ya turo muku dan wake, ya turo muku buhun shinkafa, ya turo muku abubuwa, kuma sannan ku zo ku zaɓe shi. Ku zo ku zaɓe shi. Gashi nan an mai da ran ɗan arewa ba komai ba. Ran ɗan arewa ba komai ba. Wai ta yaya kuke tunanin cewa za a daina kashe-kashe a arewacin Najeriya ne? Ta yaya kuke ganin za a daina kashe-kashe? Wallahi ba za a daina kashe-kashe a arewacin Najeriya ba. In dai a wannan tunanin za mu tafi, wallahi ba za a daina kashe-kashe a arewacin Najeriya ba. In dai wannan tunanin namu yan arewa shine, sai dai kawai mu fito mu ihu, wane baka yi magana ba, ai kai magana. A me za ka yi magana kana bata bakinka a banza? Kai magana inda ya dace mana. Shi yasa ma na ɗauke kaina da arewacin Najeriya gabaki ɗaya, saboda mutane ne ba su san gabar ɗinsu ba, san yamman su ba, ba su san me za su yi su nemo wa kansu mafita ba. Yanzu gashi na abun Jos ya sa kun kunyata. Abun Jos ya nuna cewa ku da tumaki duk ɗaya, ku da dabbobi duk ɗaya, ku da jakuna duk ɗaya, rayuwarku ba rayuwar komai bace. A kashe ku, a zo a bi ku da buhun shinkafa, a zo zaɓe kuma ku ce wannan siyasar za ku zaɓa. Wannan siyasar za ku zaɓa, sai ka ce wanda uwayenku ne suka tsine muku. Sai ka ce wanda uwa ta ce ku je kwa gani yan arewa, ku je kwa gani yan arewa, yan arewa ma musulmai. Ba mu san kanmu ba, san ciwon kanmu ba. A lokacin da mu aka fi cuta, mu ake zuwa a kashe, mu aka fi tsakala, a wannan lokacin kuma ake samun masu tsakalan namu su ake zuwa a yi wa ta'aziyya. Amma ko muna nan har yanzu mun rasa gane kanmu, mun rasa gane gobanmu, mun rasa gane jibinmu. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kana neman takaici da bakin ciki, da bakin ciki, na rantse da Allah, Allah halicce ka a Najeriya, a Najeriya ma kuma Allah halicce ka kai kana kishin arewan, wallahi in baka yi wasa ba da sauran rayuwarka zaka mutu, saboda kullun a cikin bakin ciki kake. Kai, mun gode Allah da Allah ya sa muka yawon duniya, kuma muka san duniya, kuma muka san abubuwan da suke faɗan duniya. Da a ce iya arewacin Najeriya muka sani ko, na rantse da Allah da mu mutu a cikin duhu. Lokaci ne.